Babban birnin ƙasar Nijar Niamey ya fuskanci ruwa mai ƙarfin gaske wanda yake tattare da iska mai ƙarfin gaske, wanda ya sanadiyar yin wasu gyare-gyare har ya karya wasu ababe a saman manyan tituna. A yau za mu bayyana mana yadda al'amarin ya kasance da kuma irin abin da hakan ya haifar a cikin manyan tituna a wasu unguwanni. Kamar yadda muka sani dai, babban birnin ƙasar Nijar yana ɗauke da wasu wurare inda ruwan sama suke kwanciya lokacin da aka yi su, ko da kuwa ba lokacin damana ba ne ba. Kasantuwar shekarar bana shekara ce mai tarin ruwa, duk da cewa masana sun yi gargaɗi kan cewa kowa ya yi shiri, ya zamna cikin shiri da kuma shirin abin da ka iya zauwa. Wannan da muke gani al'amari ne wanda ya gudana a ranar yau 13 ga watan 6 shekarar 2026, inda wasu shaidun gani da ido suka bayyana. Wato ruwa ne mai ƙarfin gaske wanda yake tattare da iska, wanda tsabar ƙarfin shi har ya karya wasu ababe a samar hanya. Wannan su ne kaɗan daga cikin tasirin da ruwan ya yi, ya giggiɓo wasu bishiyoyi wanda suke bakin titi, haka zalika wasu alluna na talla da wasu ma'aikatu a bakin titi, duk wannan al'amari ya yi sanadiyar karyewarsu. Wannan shine karo na farko dai a shekarar 2026 wanda al'amarin ya gudana. Duk da cewa wannan shine farkon damana wadda ake ciki a cikin faɗin ƙasar, amma cikin ikon Allah damana ce wadda ta zo da ruwa, musamman ma a kudancin ƙasar, wanda wasu jihohi kamar Zandar da Tawa suke fuskantar ƙarfin ruwa a lokaci bayan lokaci. Duk da cewa ba kasafai aka cika ganin hakan ba, amma ba abun mamaki ba ne duba da yanda shekarun da suka gabata, musamman shekaru 2 baya, suka kasance manyan shekaru wanda aka ɗauki tsawon lokaci ba a ga irin ruwan sama masu ƙarfi da yawa wanda adadinsu ya kai ba. To da alamu dai wannan shekarar za ta shafe duk labarai da abubuwan da aka gani a shekarun da suka gabata, domin a shekarun da suka gabata a irin wannan lokaci da muke ciki ko watan farko na sabuwar damana, ruwan sama baya da ƙarfi makamancin haka, amma a wannan lokaci wanda damana take da sama da wato ƙasa da wata guda, tsakanin wato mako 2 zuwa mako 4 shine yawancin adadi ko irin kwanakin da damanar take da shi a mafi yawanci a sassan ƙasar. Amma cikin ikon Allah a wannan lokaci ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, wani lokacin ma za ka iya cewa lokacin malka-malka ne ya zo, wato kamar ana cikin watan Ogusta. Wato dole ne mu gode ma Allah, domin wannan abu da muke gani abu ne wanda wasu ƙasashe suke nema ruwa a jallo, amma Allah bai nufe su da wannan kyautar ba. Mu kuma Allah ya azarta mu da ita ba tare da mun roƙa ba. Saboda haka muna ci gaba da nuna godiya da farin ciki ga Allah subhanahu wataala. Muna fatan Allah ya kawo mana ruwa daidai ƙarfin. Gwamnatin Nijar na shirin karɓar zunzurutun kuɗi daga babban bankin lamuni na duniya, kimanin zunzurutun kuɗaɗe har miliyan 33. A wata ziyara ta musamman da wakilai na Bankin Duniya suka kawo ƙasar Nijar a kwanaki kaɗan da suka gabata, inda suka zanta da wasu shugabanni da mambobi na gwamnatin CNSP, ciki har da Firaminista Ali Lamin Muhammad Zan, ana kyautata zaton nan da 'yan kwanaki kaɗan gwamnatin za ta amshi bashi na kimanin dala Amurka 33 domin ci gaba da aikin gina ƙasa har ma da samar da ababen more rayuwa ga al'ummar ƙasar. Inda ake kyautata zaton kwamitin da aka naɗa wanda zai ci gaba da bincike akan ayyukan da gwamnatin ta bayyana za ta yi da wannan kuɗaɗe zai zartar da hukunci na ƙarshe. A ɓangare ɗaya, gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa aikin gina ƙasa da kuma haƙo ma'adinai da wasu ababe wanda suke da muhimmanci wajen tafiyar da al'amari na gwamnatin su ne manyan dalilan da suka tilasta ma gwamnatin take ƙoƙarin ciyo wannan bashin domin ci gaba da gina tattalin arzikin ƙasar. Duk da cewa wasu masana suna ganin wannan abu ne wanda yake da muhimmanci, amma wasu sun kushe al'amarin. Wasu suna gani a halin yanzu ƙasar ana ikirari da cewa tattalin arzikin ƙasar yana ci gaba da ginuwa, babu wasu manyan dalilai da za su tilasta ma gwamnatin ciwo wasu basussuka. Sai dai kuma wasu sun alakanta hakan da ta yadda shugaban ƙasa ya ma wasu masu hannu da shuni daga ƙasashen ƙetare akan su zo a yi aiki na gino dukiyar ƙasa domin a amfani ga baki ɗaya, wanda suka yi biris da wannan kira, wanda wasu suke ganin wannan ne babban dalilin da ya sanya shugaban ko shugabannin suka karkata hankalinsu wajen ciyo bashi daga manyan bankuna na ƙasashen duniya domin ci gaba da ayyukan da za su amfani al'umma, har ma haƙo da ma'adanai ko arzikin ƙasar da wasu ababe ko ayyuka na gina rayuwa, musamman ma na more rayuwa a cikin ƙasar. Wannan babban ayyuka ne ko babban ababe ne wanda suka tayar da ayoyin tambaya a wannan mako da muke ciki. Ba a dai zartar da hukunci ko matakin ƙarshe ba a ɓangaren babban bankin lamani na duniya A yanzu gwamnatin ƙasar ita ta tattara komai da komai, ta yanke hukuncin ƙarshe. Abin da ya rage kawai bankin lamuni shine zai zarta hukunci na ƙarshe na sakar da wannan kuɗaɗe ga gwamnatin CNSP. A matsayin ku na 'yan ƙasa masu ƙoƙarin bayyana ra'ayinku akan duk abubuwan da suka shafi ƙasa, menene ra'ayinku akan wannan yunkuri na gwamnati na ciyo bashi daga bankin dundu? A gefe guda kuma, ministan man fetur na ƙasar jamhuriyar Nijar ya bayyana wasu muhimman ababe wanda ofishi ko ma'aikatar man fetur ta ƙasar ta samar da kuɗaɗen shiga masu tarin yawa a karo na farko a tarihin ƙasar. A wata zantawa da aka yi da shi da manema labarai ko wata interview ko kuma grand interview da ake yi a manyan kafofin yada labarai kamar RTN da wasu makamantan wannan domin bayyana ayyukan da kowane minista ko kuma ofishi ya yi. Ya bayyana cewa ministar ta fetur ta samar da kuɗaɗe masu tarin yawa wanda adadinsu ya kai sama da biliyan 453 da miliyan 800 a shekarar 2025, wanda wannan yake wato ya nuni da cewa wannan shine karo na farko da gwamnatin ta samu wannan kuɗaɗen shiga a duk lokacin da aka kafa ta a ministar ta petrol. Idan ba ku mance ba dai, a wurare daban-daban ko lokuta daban-daban an bayyana cewa ƙasar ta faɗaɗa duk hanyoyin da take samar da mai ko haƙo da man fetur ɗinta zuwa wasu matakai na daban, wanda wannan ya nuni da cewa gwamnatin za ta ci gaba da inganta hanyoyin samun kuɗinta, musamman ma a ofishi na man fetur a cikin ƙasar. Ba shakka hakan kuma ya yiwu, domin sama da kaso 2 cikin 3 ne ya karu idan aka danganta da shekarar 2024 da ta gabata ko bara waccan, wanda aka samu kimanin biliyan 224 a wancan lokaci. Wato wannan yana nuni da cewa ministar ta fetur tana daga cikin manyan wuraren da gwamnatin take samun kuɗaɗen shiga, inda har ma za a iya cewa kusan kaso 1 cikin 3 na kasafin kuɗi da ake yi a cikin ƙasar yana hutawa ne daga ministar na man fetur. Sabida haka ya sanya gwamnatin take taka tsantsan kuma ba ta jure kowane irin ƙaramin kuskure a wannan ministar kin, wanda idan aka diba a shekaru 3 da suka gabata sama da ministoci uku ne suka zauna a wannan kujera ko kuma wannan ofishi. Wannan yana nuni da cewa gwamnatin ta bayar da muhimmanci sosai ga wannan ministar kin. Magana ta gaskiya ce, wannan abu yana da mahimmanci kuma babban ci gaba ne. A ɓangare ɗaya kuma, ministan ya bayyana cewa bashin da aka ci ko kuma kuɗaɗen da ƙasar ta amsa a wajen abokanan aiki, musamman ma ma'aikatar CNPC ta ƙasar China, wanda ya kai wato wanda adadinsa ya kai dala Amurka miliyan 400. A halin yanzu an kammala biyan bashi tun a watan da ya gabata. Sabuwar yarjejeniya ce ake shirin kullawa da bincike. Wato duk wannan adadin kuɗaɗen an same su ne a lokacin da ake haƙo kimanin ganga 125 a cikin ƙasar, wanda a nan da shekaru 2 masu zuwa, inda ake sa ran shekarar 2029, adadin da ake haƙowa zai wato adadin da za a rinka haƙowa a cikin ƙasar zai kai kimanin ganga 145,000 ko sama da haka idan dama ta samu a kowace rana a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. A ganin ku, wasu adadin kuɗaɗen shiga ne gwamnatin za ta samu? Idan har za a yi haƙuri, za a jure, ba shakka akwai babban tanadi ko kuma tsari na refondation wanda aka gina a kan tafarki wanda zai amfani ƙasar, kuma lokaci bayan lokaci gaba ne wannan gini zai ringa ci. Kamar yadda ake shuka bishiya ake ƙoƙari ko kuma lissafin za a amfane ta nan da shekaru masu zuwa, wannan tsari na refondation makamancin wannan ne. Saboda haka yana da kyau mu ci gaba da jurewa, mu ci gaba da ba da goyon baya. Yawancin duk tsare-tsaren da ake ba wai abubuwa ba ne wanda za a ga amfanin su kai tsaye ba, abu ne wanda za su yi tasiri shekaru daban-daban ko kuma shekaru masu zuwa. Wannan shine babban dalilin da ya sanya wasu matakan da gwamnatin CNSP take ɗauka ba a cika ganin tasirin su ba a nan kurkusa, sai nan da ɗan lokaci mai zuwa za su bayyana.